Nasarorin Gwamna Ganduje a zangon mulki na biyu kashi na 21. An karrama mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da lambar digirin girmamawa. Haka zalika, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci Jami'ar El Razi ta ƙasar Sudan da ta zo ta buɗe reshen ta a jihar Kano.
Gyara a Kano.
A cikin ƙasa da wata ɗaya da ƙaddamar da shirin fara bayar da ilimi kyauta tun daga firamare har zuwa babbar sakandare a jihar Kano, Jami'ar El Razi ta ƙasar Sudan ta karrama Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano da lambar yabo ta digirin girmamawa a yayin bikin yaya ɗalibai karo na 16 da aka gudanar a harabar filin taro na makarantar da ke birnin Khartoum na ƙasar ta Sudan a ranar Alhamis 26 ga watan Satumba shekarar 2019.
Sarkin haƙuri Ganduje babu.
Kamar yadda shugaban kwamitin amintattu na jami'ar Farfesa Ibrahim Gando ya faɗa, Majalisar Koli ta jami'ar ta fara bayar da irin wannan lambar yabo ta digirin girmamawa ne a shekarar 2001 ga mutanen da suka nuna himma da ƙwazo wajen ciyar da fannin ilimi gaba.
Buga da kai sun barka mu mabiyan.
Mai girma gwamna, wannan lambar yabo ce kan ɗumbin gudunmuwar da kake bayarwa a fannin ilimi da kuma nuna farin ciki da jin daɗi kan yadda kake ƙoƙari matuƙa wajen ba wa sashen ilimi haɗin kai da kuma yadda kake bibiyar ɗaliban da suka fito daga jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. In ji Farfesa Ibrahim.
Zaɓin mu mai haƙuri.
Farfesa Ibrahim, wanda kuma ya bayyana tarihin gwagwarmayar rayuwar Gwamna Ganduje a matsayin abin sha'awa da burgewa, ya buƙaci ɗaliban da aka yaye da su yi koyi kan hanyar da Gwamna Ganduje ya bi wajen ci gaban rayuwarsa.
Macuta sarkin haƙuri.
A nasa tsokacin, shugaban makarantar Dr. Ahmad Usman Rizik ya bayyana cewa gaba ɗaya ɗaliban da aka yaye a wannan rana mutum 710 ne daga sassan ilimi guda takwas. Daga cikinsu kimanin ɗalibai 29 sun kammala karatunsu ne a sashen tsangayar haɗa magunguna da binciken cututtuka da ba da kulawa ta musamman, sannan kuma 'yan asalin jihar Kano ne.
Buga da kai sun barka mu.
Sai kuma ya ci gaba da cewa asibitin El Razi tana daf da kammaluwa, sannan kuma ana sa ran za ta fara aiki nan da 'yan watanni 3 masu zuwa. Asibitin, wanda aka tanadar masa da kayan aiki irin na zamani, za ya zama mai matuƙar amfani ga ɗaliban Jami'ar El Razi masu karatu a fannin lafiya.
Sun tsere ruwan sama sha.
Dr. Rizik ya kuma ƙara da cewa haɗin kai da goyon baya gami da fahimtar juna a tsakankanin ɗalibai da ma'aikatan jami'ar yana tattare cikin tsare-tsaren zangogin karatu na shekara-shekara na jami'ar.
Haƙuri Ganduje dattijo.
Daga nan kuma sai ya buƙaci ɗaliban jami'ar da su ci gaba da kasancewa jakadu na gari a duk inda suka samu kansu domin tanadin rayuwa ta gari zuwa gaba. Bayan haka kuma sai ya ƙara da yaba wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan yadda take ci gaba da kasancewa abokiyar hulɗa ga jami'ar.
Sun buga da kai sun.
A yayin da yake mai da jawabi, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya bayyana cewa yana cikin matuƙar farin ciki kan yadda majalisar zartarwa ta jami'ar ta ga dacewar ta karrama shi da wannan lambar yabo ta digirin girmamawa, kamar yadda yake cewa.
Dole mai ta kiran sunan ka.
Ina miƙa saƙon godiyata ga hukumar gudanarwa ta wannan jami'a kan yadda take matuƙar ba da kulawa ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano. Sai kuma ya ci gaba da cewa gwamnatin jihar Kano tana fatan bayar da ingantaccen wuri ga wannan jami'a ta El Razi domin ta buɗe reshen ta a jihar Kano, inda yake cewa
Mashi babu kamar su su sha haushi.
jihar Kano cibiya ce ta kasuwanci a yankin arewacin Najeriya. Za ta zama mai gamsarwa ku buɗe reshen jami'ar ku. Ina mai ƙara tabbatar muku za mu ba ku fili domin hakan. In ji Gwamna Ganduje.
Barka. Sarkin haƙuri Ganduje.
Haka zalika, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kuma yi tsokaci kan batun dangantakar da ke tsakanin jihar Kano da ƙasar ta Sudan ta fuskar al'adu tun zamanin ana gudanar da harkokin kasuwanci da ƙafa.
Sai faharinmu babu kamar su su sha.
Taron yaye ɗaliban ya kuma samu halartar jakadan Najeriya da ke ƙasar ta Sudan, Malam Musa Muhammad, da kuma wakilai daga jihohin Borno da Yobe, sai kuma wakilai daga ofishin gwamnan Khartoum da ke ƙasar ta Sudan.
Barka. Sarkin haƙuri Ganduje babu.
Rufe.
Rubuta rahoto da kuma ɗaukar nauyi Bashir Abdullahi Elbash, sai ni kuma da na tsara na gabatar Al'amin Ibrahim nake ce muku sai a saƙo na gaba da yardar Allah.